بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Duka abin da ke samai da ƙasa yana tsarkake Ubangiji gabarin abin da bai kamace shi ba.
وهو العزيز الحكيم.
Shine mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Shine sarkin da ya fitar da kafirai na daga ma'abuta littafi, Banu Nadir kenan, na daga Yahudawa, ya fitar da su daga gidajensu na Madina a farkon tashin da aka musu, aka ƙauratar da su zuwa ƙasar Sham. A ƙarshe kuma Sayyidina Umar ya zo ya kore su baki ɗaya, wato a zamanin hilafarsa ya kaɗe su daga nan, ya kore su daga Madina, suka koma Haibara.
ما ظننتم أن يخرجوا.
Ku muminai ba ku zaton cewa Yahuda za su fice su bar Madina ba, saboda ƙarfin da suke da shi da yawan da suke da shi. Amma ƙarfin musulunci Allah ya kaɗa su, yasa duk suka fice suka bar Madina.
وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله.
Su ma sun yi zaton cewa manya-manyan gine-gine da suke a cikin Madina da kadarori da suke da su, sun ɗauka cewa za su hana su fita, amma ba su hana su ba.
فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا.
Allah sai ya zo musu ta inda ba sa tunani.
وقذف في قلوبهم الرعب.
Ya jefa razani cikin zukatansu.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Aka firgita su, aka samu su razani, suka waye gari suna rusa gidajensu da hannunsu da hannun muminai.
فاعتبروا يا أولي الأبصار.
To sai ku ɗauki izina daga wannan, ya kuma abota hankula.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا.
Ba dan Ubangiji ya rubuta ƙaura gare su ba, da ya musu azaba a cikin duniya da kisa da riba cewa.
ولهم في الآخرة عذاب النار.
Azabar wuta ta tabbata gare su a ranar lahira.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Wannan ta tabbata gare su domin su sun saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Wanda ko yake saba wa Allah, to lalle Allah mai tsananin hukuma ne a gare shi.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Ya ku musulmi, ku sani cewa ba ku yanke wata bishiyar dabino ba, ko kuka batta akan asalanta tana tsaye, ba ku yi wannan ba sai da izinin Ubangiji. Shi ba ku zaɓi, ba ku dama ku yi haka. Ya ce ku yi wannan don ya wulakantar da fasikai, ya kunyata su. Yahudawa wanda suke zaton cewa yanke bishiyar dabino, suna ganin kamar wani kaba'ir zunubi ne.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب.
Da abin da Allah ya dawo da shi a bisa manzansa sallallahu alaihi wasallama na daga abin da ba ku ne kuke sauri zuwa gare shi ba, ya ku musulmi, na daga dawaki da kuma sauran dabbobi irin su raƙuma da sauransu, wanda ba ku sha wata wahala a cikin samunsa ba, sai ake cewa da shi fai'i. Fai'i abin da aka samu a gurin abokan gaba ba tare da an sha wahala ba. To in ku aka sha wahala, ya zama an zubar da jini sannan aka samu, suna wannan ganima. Amma idan sau da yawa akan zo a haɗu za a yi yaƙin, kafin a fara yaƙin Allah sai samu su razana, sai su firgita, sai su gudu, su bar dukiyoyin nasu, su bar abin da duk suka mallaka. Don an kame wannan abin, shi ake ce masa fai'i. To shine Allah zai gaya mana ya ake da shi idan an same shi.
ولكن الله يسلط رسله على من يشاء.
Sai dai Allah ne yake sallah, yake ƙarfafa manzanninsa akan wanda ya ga dama.
والله على كل شيء قدير.
Ubangiji mai iko ne shi kan komai.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
To shine Allah ya gaya mana yadda ake da fai'i. Ce abin da Allah ya dawo da shi a hannun manzansa sallallahu alaihi wasallama, to ya tabbata, wato abin da aka samu na wato Wadil Qura da Yambu'u da kuma Safra'u, in an same shi wannan, to ya tabbata na Allah ne. Allah shine zai umarni da abin da ya ga dama a cikinsa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da haƙƙi a ciki. Sannan ma'abota kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne Banu Hashim da Banu Muttalib. Sannan marayu waɗanda iyayensu suka halaka a wajen jihadi, da kuma miskinai wanda suke ma'abota buƙatu na musulmi, da 'yan tafarki waɗanda hanya ta yanke musu na buƙatar taimako. To waɗannan su ne ake ba su wannan abin da yake na fai'i din. Allah ya ce ya faɗi yadda za a yi da fai'i don kada ya bar abin bai faɗi hukunci ba, ya zama abin kewayawa tsakanin mawadata daga cikin wanda suka samu. Shi yasa ya ce ga yadda za a yi da shi.
وما آتيكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا.
Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baku, ku karɓa, na daga fai'u ne ko waninsa.
Ku karɓa, ku gode, ku ji daɗi. Abin da kuma ya hane ku, to ku hannu gabaransa.
واتقوا الله.
Duk da wannan ta sauka akan cewa in abin da yake na fai'i ne, in manzo Allah ya kawo ya baka sallallahu alaihi wasallama, abin da ya baka, ko da ya baka ƙasa da abin da ya ba waninka, to kar ka ji wani abu a ranka. Ya ba wani ɗan uwanka, sai ya ba shi raƙumi 10, kai sai ya baka ɗaya. In ka kuskura ka ji ba daɗi, to ka halaka.
La ilaha illallah.
Duk abin da ya baka, karɓi ka gode, ka ji daɗi. Kar ka yi masa naƙadi. Duk abin da ka yi naƙadi a cikin zuci, to Allah yana kallon ka.
La ilaha.
Shi ne abin da yake faɗa. To kuma ba wai kawai abin da aka samu a fai'i cewa abin da ya bayar a yadda ba. A'a, duk hukuncin da ya yi, kuma ba na ba da wani abu ne, duk hukuncin da ya yi, ya hukunci kan kaza, kan kaza, kan kaza, haƙƙinka shine ka bi. Kada manzo Allah ya wani hukunci ka ji cewa kai kana ganin abin nan bai maka daidai ba. To shi ma idan aka yi haka, za a gama da Ubangiji.
Inna lillahi.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah cikin ƙwanƙwashe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن الله شديد العقاب.
Hakika Allah mai tsananin hukuba ne ga wanda ya saɓe shi.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله.
Ku yi mamaki ga fakirai na muhajirai waɗanda aka fidda su daga gidajensu da dukiyoyinsu, suna masu neman yardar Ubangiji da falala daga gare shi, suna taimakon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi mamakin waɗannan.
أولئك هم الصادقون.
Allah ya ce waɗannan su ne masu gaskiya cikin imaninsu.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Hakanan waɗanda suka zauna a gidan Madina suka sami imani, su ne Ansaru kenan, wanda tun kafin su suna son wanda ya hijira zuwa gare su. Da mutanen Madina Allah ya musu shaida cewa mutane masu son jama'a.
Allahu akbar.
Kafin ma muhajirai su je, dama an musu wannan shaida, mutane ne masu ƙaunar mutane. Duk wanda ya je suna karɓarsa, sannan ba sa samun wani abin da yake na hasada a cikin zukatansu na daga abin da suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna fifita waɗansu su akan kawukansu, ko da suna da buƙata akan wannan abin da suke so, za su fifita buƙatarka akan buƙatarsu.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce wanda ku duk aka kiyashe shi san kansa, to wannan hakika su ne ainihin marabauta.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Da waɗanda suka zo daga bayansu, daga muhajirai da ansaru ɗin har zuwa tashin alƙiyama, waɗanda ga kamanninsu shine suna cewa Ubangiji kai gafara gare mu, Allah kai gafara ga ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu zuwa imani. Allah kada ka sanya cikin zukatanmu, kar ka sanya kulli ko hasada ga wanda suka ba da gaskiya da Allah.
ربنا إنك رؤوف رحيم.
Ya Ubangiji mu, lalle kai ne mai tsananin jin kai, kai ne mai rahama ga bayinka. Wannan shine abin da ake son wato ƴan baya su dinga yi wa na gaba. Duk wanda Allah ya sa ya zama ya gabace ka, ya zo ya ba da irin abin da Allah ya sa iya bayarwa na taimako a cikin abin da yake na maslaharka, addininka, imaninka, iliminka, rayuwarka, to abin da Allah yake so da kai shine ka cika alƙawari, ka dinga masa addu'a. Ba a dinga bin su da bita da kulli ba, ana rena musu abin da suka yi, ana butulce musu. Ba abin da Allah ya ce ai kenan ba. Abin da Allah yake so, duk waɗanda suke magabatanka, kullum ka dinga musu addu'a. Allah kai gafara gare su waɗanda suka rigaye mu da imani, kai musu gafara, sun rigaye mu da imani, kuma kar ka sanya a cikin zukatanmu, ka sanya wani abu na kulli, na hasada ko ƙiyayya a cikin zukatanmu a kansu. Allah kai ne mai tsananin rahama, kai ne mai jin kan bayinka. Saboda haka aka sunnanta mana duk sanda aka wani magabatan nan namu wanda suka ba da rayuwarsu, suka ba da iliminsu da tunaninsu akan su ga imanin ya inganta, in an faɗe su ka ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. To kai musu abin da ya kamata, kai musu abin da Allah yake so kai musu kenan. To kai ma in kai haka din, kai ma bayan ka Allah zai kan za su yi maka wannan.
Allahu akbar. Tabarakallah.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم.
Kai duba zuwa waɗanda suka yi munafunci, suke cewa da 'yan uwansu waɗanda suka kafirce na daga ma'abota littafi, su ne Banu Nadir da 'yan uwansu a cikin kafirci, suna cewa da su, wallahi idan kuka fita zuwa Madina za mu fita tare da ku, sannan ba za mu bi wani a cikin taɓar da ku ba har abada, kuma idan an yaƙe ku za mu taimake ku.
والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah kuma yana shaida cewa su maƙaryata ne cikin wannan alƙawarin. Allah ya san ƙarya suke, ba za su yi ba.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم.
Allah ya san idan da za a fitashe su daga inda suke ɗin, ba za su fita tare da su ba. Sannan idan za a yaƙe su, ba za su taimake su ba.
ولئن نصروهم ليولن الأدبار.
Kuma ko da za su taimake su nan, za su girka a guje ne, ba za su iya tsayawa su taimake shi taimakon na sosai ba.
ثم لا ينصرون.
Sannan ba za a taimake su ba.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله.
Wallahi sun fi tsananin tsoronku a cikin tsoronku, wato ya fi tsanani a cikin zukatansu daga tsoron da suke wa Allah. Yadda suke tsoronku ba sa tsoron Allah haka.
ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Wannan ya tabbata gare su dan mutane ne su da ba sa fahimta.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر.
Ba za su iya yaƙa ku ba gaba ɗaya su Yahudawa, sai dai daga wato wasu 'yan garu alƙaryatai ababen katangancewa wanda ake kyautata musu katanga, ko kuma ta bayan garu, amma ba za su yi fito na fito da ku ba.
بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى.
Tsananin yaƙin su mai tsanani ne a tsakaninsu, ba sa ƙaunar junansu, ba sa son junansu. Daga baya za ku dinga zaton cewa kamar kansu a haɗe yake, amma zukatansu daban-daban suke.
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wannan ya tabbata don mutane ne su da ba sa hankaltar imani.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم.
Misalin su kamar misalin wanda ke gabaninsu ne a gabansu na mushrikai, wanda ya zama sun ɗanɗana kuɗarsu a cikin duniya da kisa da riba cewa.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر.
Misalin su a cikin taimakon ƙarya da suke wa junansu taimako, alƙawari na taimakon ƙarya. To misalin su a wannan shine misalin kamar shedan sanda yake gaya wa Barsisal Abidina, ya ce da shi ya kafirta.
فلما كفر قال إني بريء منك.
Ya yi masa alƙawarin cewa ya kafirta zai taimaka masa. An ce shi Barsisal Abidina wani mutum ne wanda yake mai yawan bauta ga Allah. To kuma ya zirme cikin wannan bauta da Allah ya ta sama kuma taɓar da aikin nasa, sai ya sallada shedan a kansa. Shedan ya bi shi, ya same shi har cikin hasumiyar da ya ɓuya yake ibada a cikinta. Sai wato ya tsara masa kaidi, ya turo masa wata mace tana zuwa neman taimako gurinsa. To ƙarshe sai ya ƙawata masa cewa sai ya auka mata. Da wannan bala'i ya same shi, shikenan sai ta sami ciki daga wannan abin da ya faru. Sai magana ta fito fili, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ana neman wane ne, wane ne, sai ya rikide ya zo a sura ta mutane, sai ya ce zai nuna inda yake. Idan ya nuna inda yake, aka je aka samo shi a wannan hasumi, aka sauko da shi kar. Ana shirin za a ɗauki mataki a kansa. Sai ya ce da shi duk wannan abin da ya samu kansa a ciki ce shi ne tsara masa. Shaɗan da ke gaya masa. Ya ce kuma idan da zai ba shi haɗin kai, to shi ya shirya masa wannan, kuma ya san yadda zai kuɓutar da shi. Sai ya ce to ya yake so ya masa? Sai ya ce abin da yake so kawai ya kwanta ya masa sujada. Sai yana yi masa wannan, to shi kuma zai warware masa wannan kaidin. Sai ya ce to, ina faɗuwa ya sa goshi a ƙar ya gaishe shi, sai ce inni akhafu Allah rabbal alamin, inni bari'un minka.
Subhanallah.
Wato ya masa abin da ake cewa ingile mai kantu cikin ruwa.
Eh, haka ne.
Eh, to haka shi haka yake kowa ma. To duk wani haɗuwa da za a yi taron taimakon da za a yi shi ba dan Allah ba, to sakamakon sa kenan.
Allahu akbar.
Wannan kuma tana nuna mana cewa wato sanin aƙibar ƙarshen al'amari Allah ne kaɗai san shi.
Allahu akbar.
Shi Barsisa bai san haka za ta kasance gare shi.
Allahu akbar.
Allah ne ya san baɗinin gaibu, kamar da shi ma shi ɗan da can ai ba haka yake ba.
Allahu akbar.
Bai san yadda aƙibarsa za ta kasance ba, ga yadda Allah ya mai da shi. Ya yi shekaru ne mala'iku wa'azi, yawo cikin mala'iku, cikin wato ruhanai, malamin su ne, suna ganin girmansa, ana martaba shi, ana girmama shi a sama, amma ƙarshe ga yadda Allah ya masa.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها.
Sai ya zama ƙarshen Birsisal Abidina da Iblisu shine dawama a cikin wuta.
وذلك جزاء الظالمين.
Wannan shine sakamakon azzalumai.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah. Kowace rai kuma ta zauna ta yi tunani ta ga me ta tanada wanda zai zama abincinta na ranar gobe alƙiyama. Saboda ita alƙiyama nan fa, Abinda wannan aya take gaya mana, misalin kamar banki ne. Idan mutum ya je ya kai abin da yake ya kai kuɗinsa banki, to shi ne yake da damar da zai ce a bani kaza sanda yake da buƙata. To haka ita duniyar nan da aka ganta ita ce kamar bankin. Nan ne za ka ajiye abin da in ka je lahira za ka je ka ce a bani abin da na ajiye a duniya da kyakkyawan sakamako. Saboda haka idan mutum bai ajiye a nan ba, to ba shi da abin da zai ɗauka a can. Shi da abin da Allah ke gaya mana a nan. Duk mai hankali babu wanda zai dai tafiya ya tafi garin da bai san kowa ba, babu wanda ya san shi, bai san wani abu shi taimako ba, sannan ya tafi babu komai na guziri a tare da shi. In yi wannan to zai wulaƙanta. To idan har a duniya ba za ka iya yadda ka tafi ka je inda ba a san ka ba don gudun kar ka wulaƙanta, to ya kuma za ka yadda ka tafi lahira bayan baka aje komai a lahira ba?
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Ubangiji.
إن الله خبير بما تعملون.
Wallahi Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Kada ku zamo kan wanda suka bar biyayya ga Ubangiji, Allah sai ya mantar da su kawukansu, ba su aikata alkhairi akan kansu.
أولئك هم الفاسقون.
Waɗannan su ne fasikai.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة.
'Yan wuta da 'yan aljanna ba za su yi daidai ba.
أصحاب الجنة هم الفائزون.
'Yan aljanna su ne marabauta.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Da dai mun saukar da wannan Alkur'ani a bisa dutse, ya sallallahu alaihi wasallama, da ka gan shi ya kaskantar da kansa, ya tsatsage don tsoron Ubangiji.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Wadancanan ka misalce misalce muna saba su ga mutane don su dinga tunani a cikin su.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
Shi ne Allah sarkin da babu abin bauta da gaskiya sai shi kadai.
عالم الغيب والشهادة.
Shi ne masanin asirin fake da wanda yake na sarari.
هو الرحمن الرحيم.
Shi ne mai rahama mai jin kan bayansa.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Shi ne Allah sarkin da babu abin bauta da gaskiya sai shi kadai. Shi ne tabbataccen sarki, shi ne mallakin komai, sarkin da yake lafiyayye ga barin cuta ta zahiri ko ta baɗini. Shi ne wanda yake amintacce daga dukkanin tawaya, mai amintar da bayansa, wanda yake ganin kowa babu wanda yake ganin sa. Shi ne wanda yake mabuwayi a cikin halittarsa, mai karyawa sannan ya dora, mai jin girma.
سبحان الله عما يشركون.
Sarki ya tabbatar wa Allah gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
هو الله الخالق البارئ المصور.
Shi ne Allah wanda yake shata halitta, shi ne wanda yake wato mai farar da halitta daga cikin rasuwa, shi ne mai surantawa cikin mahaifa.
له الأسماء الحسنى.
Sunaye kyawawa guda 100 ba ɗaya sun tabbata a gare shi.
يسبح له ما في السماوات والأرض.
Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa yana tasbihi gare shi.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.